الله الرحمن الرحيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar 16 ga watan 3 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsiri da muke yi na wannan wata na Ramadan, kuma yau muna darasi na biyar. Muna fata Allah shi ƙara mana nasara. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratu Ali Imran. Yau za mu tashi farkon hizib na yastabshiruna bi ni'matin min Allah, kamar yadda Allah zai ƙara karantawa.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah mai girma da ɗaukaka a nan yana mana ƙarin bayani kan al'ummar da suka je filin daga, kwanansu ya ƙare a can suka rasu. Sai Allah ya ce wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Sai aka ce yastabshiruna, suna cikin wani irin farin ciki, bi ni'matin min Allah, da wata ni'ima da suka samu daga wurin Allah, wa fadlin, da kuma fifiko, wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, kuma Allah baya tozarta ladan waɗanda suke muminai ne. Yace yaya?
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Allah ce su muminai na ƙwarai, allazi nastajabu lillahi, su ne waɗanda suka ansawa Allah war rasuli, kuma suka ansawa Annabi Muhammad, min ba'di ma asabahumul qarhu, bayan rauni ya same su. Shine ana filin daga, wannan raunin bai sanya musu wato mutuwar zuciya ba. Lillazina ahsanu minhum, waɗanda suka kyautata daga cikin su, wattaqau, suka ji tsoron Allah. Allah ya ce ajrun azimun, suna da babban lada. Allahumma ja'alna minhum.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Duk sadda za a yi magana jihadi, to a wurin ake samun bayani na munafukai, saboda munafukai dama suna cikin masu imani kuma suna cikin kafirai. Muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Shine satajiduna akharina yuriduna ay yamanukum wa yamanu qaumahum. Suna so kafirai su yadda da su, kuma suna so mumine ma su yadda da su. To kuma abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, domin su hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum. Wato kirjinsu yayi nauni, zuciyarsu tana da raunin ba ta iya yaƙan mumine kuma ba ta iya yaƙan kafirai. Saboda haka suna son su zama bakin ganga ne, ya zama duk inda aka buga daɗi ne. To kuma bai yiwa imani ya yi da haka nan. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ga wata hila kuma da munafukai suka zo da ita, wanda suka haɗa kai da kafirai, cewa su je su samu muminai lokacin za a je filin daga, su je su gaya ma muminai su ce wallahi su yi hatara, don sun ga waɗancan maƙiyan sun yi wani irin gagarumin shiri, saboda haka su yi hattara da su. To idan suka zo suka ba su wannan tsoron, to mutuwar zuciya kaɗai in ta samu mutum, to lalacewa ta same shi. To shine sai suka naɗo wani kwamiti suka turo cikin kafiran ne aka samu wasu su nuna su masu imani ne, kuma su zo wurin mumine su nuna masu su masoyansu ne. Sai aka tado mutum ɗaya, sai ya zo a matsayin wakili A matsayin yana son mumine ne, sai ya ce wallahi ku yi hatara, mun ga irin shirin da mutanen nan suka yi, don su ji tsoro a ce to shikenan an karya masu imani.
Wakili na karya zuciya.
Eh, wakili ne dan ya karya masu zuciya. Shine allazina qala lahum nasu. Kalman nasu ɗin nan wato an kawo ta a matsayin jam'i, amma in ka tafi gaba kaɗan zaka gane mufradi ne. Sai suke ce masu innan nasa, lalle kun ga waɗancan jama'ai maƙiyan nan, qad jama'u lakum, sun yi taro saboda ku, saboda haka fakshahum, ku ji tsoron su, mu masu gaya muku gaskiya ne. Maimakon su ji tsoro su muminai, fazadahum imanan, sai wannan ya ƙara musu imani kawai, ya ce ai da kuka ce suna da yawa, nan ne ma muka samu ƙwarin gwiwa. Wa qalu hasbunallahu, suka ce Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, ma dalla da abun dogaran mu ya zama Allah ne, saboda haka mu mun dogara ga Allah, ba abun da zai same mu. To tunda suka ji tsin tsoro, to su kuma wancan sai suka ji tsoron, sai ya ce yaya?
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Fanqalabu, sai suka juyo, bi ni'mati min Allah, da wata irin ni'ima ta daga wurin Allah, wa fadlin, da baiwa, lam yamsashum su'un, daidai da ƙwarzane bai samu wasu imani ba, suka je kuma babu abin da ya same su. Wattaba'u ridwanallahi, wato suka biyar da Allah, shine suka bi abin da Allah ya gaya masu na cewa kar su yadda su yi rauni, wala tahinu fala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina kenan. Sai ya ce wallahu zu fadlin alal mu'minin, lallai Allah ma abucin baiwa ne ga, wato zu fadlin azim, Allah ma abucin baiwa ne babba ga masu imani. Yace
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
خافوني. Sai Allah ya ishara zuwa ga wancan mutum wanda ya zo ya ce innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum ɗin nan kenan, wanda muka ce da aka ce can din innan nasa din jam'i ne amma da ma'anan mufradi. Eh, gashi ya fito, ya ce inna ma zalikum shaytan. Sai Allah ce kun ga wancan mutumin wanda ya zo wurin ku, ash-shaytanu, shaytani ne, yukhawwifu awliya'a, ma'anar shi yukhawwifukum awliya'a, domin yukhawwifu tana neman maf'ulun bihi guda biyu kenan. Yukhawwifukum, yana tsoratar da ku, awliya'ahu, masoyansa, yana so ku yi hattara da su, ku ji tsoron su don a karya ku. Ina fata an gane. Sai Allah ce fala takhafuhum, kar ku ji tsoron su, wa khafuni in kuntum mu'minin, ku ji tsoro na ni kadai in kun kasance ku masu imani ne. Saboda haka tsoro na Allah kawai ake yi, tsoro wanda ya zama wajibi, sai tsoro na al'ada wanda shi kuma ba a haramta shi ba. Sai Allah ya ce
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Wato kamar da muka ce tsoro na al'ada wanda ba a haramta shi ba, wanda duk wanda ya yi shi bai zama ya yi laifi ba, kaman abin da ka san zai iya cutar da kai a zahiri, to don ka ji tsoron shi babu laifi. Kamar Annabi Musa, Annabi Musa ana jefar da sanda ta koma macijiya, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai Annabi Musa ya ji tsoro. Sannan lokacin da aka aika shi ma zuwa ga Fir'auna ya ce fa akhafu an yaqtuluni, ina jin tsoron kada su kashe ni. Kenan yanzu dan an ce ma kakka bi wacce hanya akwai kura ko akwai zaki ko damusa, dan ka ji tsoro babu laifi. Ko a ce ma hanyar nan akwai yan kidnapping, wannan dan ka ji tsoro babu laifi. Wani irin tsoro ne? Wato abin da ya kaɗaita ga Allah kaɗai ke yi, ko talautawa ko azurtawa, wannan abu an san kawai hannun Allah yake. To kakkai tsammanin akwai wani mutum wanda daga inda yake zai iya sa wannan abun ya same ka. Ina fata an gane. Sai Allah ce wala yuhzinka allazina yusari'una fil kufri, kada su bakanta maka rai gaggawar da kafirai ke yi a cikin kafircin da suke yi, wannan abun kar ya dame ka. Innahum lan yadurru Allah shay'a, ba su iya cutar da Allah da komai. Yuridu Allah Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah, Allah yana so ya sanya su ne su zanna cikin wannan ɗabi'a ya zama ba za su samu komai a lahira ba. Walahum azabun azim, suna da babbar azaba, domin sun riga sun aikata miyagun laifi har Allah ya yi fushi da su. Saboda haka ga matsayinsu, duk abin da za su yi kawai ƙyale su a matsayin kangararru, kada abin ya zanna ma a zuciya. Kowane irin bakin ciki suka sa ka, to za su shiga wanda ya yi shi. Yaya?
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Allah ce innal ladzina ishtaraw al-kufra bil imani, kaga duk waɗanda suka yi musanyar kafirci, wato suka ba da imanin su suka anshi kafirci, kamar waɗanda aka ce ula'ikal ladzina ishtaraw dalalata bil huda, sai Allah ce a wani wuri fa ma rabihat tijaratuhum, wani wuri kuma wal azaba bil maghfira. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce lan yadurrullaha shay'a, ba su iya cutar da addinin Allah da komai, walahum azabun alimun, suna da azaba mai radadi. Wala yahsibanna allazina kafaru.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم. إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Allah ce wala yahsibanna allazina kafaru, kada ka zaci kafirai, annama numli lahum khairul li anfusihim, jinkirin da muke yi masu wai alkhairi ne a rayuwarsu. Kaga mutum kangararre ne, mai laifi ne, Allah kuma ya mashi jinkiri, kullum yana ƙara samun lafiya da kwanciyar hankali. Allah ce kada ku yi mashi murna dan kun gashi a wannan halin. Innama numli lahum, kawai Allah yana masa jinkiri ne, liyazdadu isman, dan su ƙara laihi. Walahum azabun muhin, suna da azaba muhinin mai wulakantarwa. Saboda haka duk abun da kaga kana yi na rashin gaskiya, kana yi na makirci ga mumine, kaga Allah ya saurara maka, to wannan jinkirin da kaga Allah na ta rufa maka asiri cikin kwanciyar hankali, wallahi ba abun murna ba ne, abun ayi ma kuka ne, domin sai radda abun ya juyo maka kuma zaka shiga bala'i. Sai Allah ya ce
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء.
آمين.
فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Da kyau. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alaihi. Allah bai barin muminai wato alama antum alaihi, maimakon a ce alama hum alaihi, domin tunda an ce ma kana Allahu liyazara almu'minina, kaga almu'minina a wurin ga'ibai ne, amma sai aka ce alama antum alaihi, akan abin da kuke kan shi, wato iltifati ne, wato min al-ghaib ila al-khitaba, cewa Allah bai barin mumine a halin da suke ciki na kwanciyar hankali da natsuwa da miƙe ƙafa, hatta ya mizal khabisa min at-tayyibi, sai Allah ya sa an yi girgiza dan a rauraye tsakanin aya da tsakuwa. Idan kullun ya zama mumine cikin nasara suke da kwanciyar hankali, a tarihin mumine a ce ba a taba ganin jarabta ba kwata-kwata, to ya zaka ga gane munafuki? Kowa ma sai shigo ya ce yayi imani. A ce kawai da kayi imani to kai da wahala har abada. Kawai kullun kwanciyar hankali ne da natsuwa. Ga mana wanda ba zai zo ya ce yayi imanin ba. Sai Allah ce to ba za a zauna haka kawai ba. Ana nan wata rana kuna cikin natsuwa da kwanciyar hankali, sai wata girgiza ta zo, sai a samu wasu makire su taso ku gaba, sai wata rana ku ga wasu makiya sun zo sun taso ku gaba. A cikin girgizar da za a yi, Allah ce to a nan ne ake rauraye tsakanin aya da tsakuwa. Wani sai an yi gumu tukunna, magana ta yi tsanani, sannan zai fara cewa ni fa abun nan tunda ba dole ba ne, ai ba lallai ba tilas. To sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ma kana Allahu li yudli'akum alal ghaibi, ai Allah bai iya tsinkayar da ku a gaibi, wato daga nan ku riƙa gane wane munafuki ne, wane in ya sha wahala zai bari, wane duk juyin juya hali ba yadda za a yi ya bari. Ai ba za ku iya gane wannan ba, girgiza kawai ita ce za ta sa a gane. Domin dalilin girgiza wanda ba a zaton zai ja da baya za a ga ya ja da baya. Wanda kuma ba a zaton zai jure sai a ga ya jure. Na'am. E wa ma kana Allah, Allah bai kasance li yudli'akum alal ghaibi, yana tsinkayar da ku akan gaibi ba. Ina fata an gane, wato irin ku tantance wane duk juyin juya hali ba zai ja da baya ba, wane duk juyin juya hali zai daure. Wannan ba ku iya ganewa sai in an yi girgizai. Ina fata an gane. Wato Allah bai zama yana tsinkayar da ku gaibi ku gane wannan ba, sai dai ya yi maku abun a aikace, ku da kanku ku gane, ku ce wane munafuki ne da aka samu matsala ja da baya, wane kuma jarumi ne, duk juyin juya hali yana nan tare da imanin shi. Kenan duk da haka kuma Allah ya gaya wa Annabi Muhammad wasu duk juyin juya halin ba za a gane munafukai ba ne sai ranar tashin alkiyama. Akwai wanda duk bala'i duk juyi yana nan, amma kuma munafuki ne. In za a yaƙin za a juya tare da shi, amma a zuciyar shi so yake kada manzo Allah ya dawo.
In son samun shi ne. Wani ɗan ƙulƙuwar daka ne in ya je ya dawo ya ce kai, ai mutumin naka dankale sha. Irin su ne Allah ce la ta'lamuhum, kai kanka annabi baka iya gane su. Maradu ne waɗanda suka goge akan munafurci, la ta'lamuhum, baka iya sanin su. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma kana Allahu liyudli'akum alal ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha'u. Allah yana zaɓe daga cikin manzannin shi wanda ya so ya zama manzo, sai ce wane manzo ne. Fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rusulihi, kuma ku yi imani da ma'aikan Allah. Wa in tuminu, in kuka yi imani, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, falakum ajrun azim, lalle kuna da babban lada. Ina fata an gane. A waccan fasara da na ce wa ma kana Allahu liyudliakum alal ghaibi, ba ina nufin Allah bai iya ba, Allah bai yin haka nan din. Ina fata an gane. Sai ya ce yaya? Wala yahsibanna
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Allah ce wala yahsibanna allazina kafaru annama wala yahsibanna allazina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Kada ka yi tsammanin waɗanda suke marowata ne da abin da Allah ya ba su na baiwa, kakkai tsammanin wannan rowai alkhairi ne wurinsu. A'a, bal huwa sharrun lahum, sharri ne gare su. Domin sai yuɗawwaquna, da sannu za a yi masu abun wuya da ma bakhilu bihi, abun da suka yi rowan nan da shi, yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, abun zai zame masu masifa. Walillahi mirasu samawati wal ardi, Allah shi ke gaje abun da ke cikin sammai da ƙasa. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Laqad sami Allahu.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Da kyau. Wannan kuma Allah ne yake mai da raddi ga kafirai waɗanda suka zo suna muna ladabi ga Allah. Ai Allah can ya ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu adhafan kasira. Allah na tambaya na cewa wane ne zai bashi ramce in ya zo kuma ya lullunka mashi? Kenan wa zai taimaki addinin Allah, shi kuma Allah ya mashi sakamako linkin balinki? Sai kafirai suka zo suna ce a'a, to wannan wani irin tuƙa da warwara ne, ashe shi Allah ba mawadaci ba ne ba ma kenan, har yana neman rance cewa a bashi rance zai biya. Sai suka ce ga al'ada duk mai neman ramce ai mara shi ne. Ɗaya kenan. Na biyu kuma suka zo suna ce a'a, to gashi shi manzon da ya zo ya ce cin riba haramun ne, amma kuma ya aka ya ce a ba da rance in an zo biya a yi ƙari? Kenan ya hana mu yin abu, shi kuma ya zo zai yi kenan. Bai san akwai ihsani wanda ake iya yin shi, shi kuma bai da haramci ba. Alal misali, yanzu in ka zo shirka dawa ko gero ko masara ko shinkafa, shin adadin abin da ka shirka kuma shi zaka girba? To me haka ce riba ce? Ina fata an gane. Kenan akwai ihsani. Allah ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Allah ya ce a sakamako wanda ya ba da ɗaya za a yi mashi linki 10. Sai suka ce to ai riba kenan. Sai Allah ce laqad sami Allah, Allah ya ji magana waɗannan miyagun. Sun je ne suna tattaunawa ne ba kusa da manzon Allah ba, suna ta irin wannan maganganun na fita layi, abinda suka ga dama suke wadi, suna cewa duk wannan abun wallahi bigi ba giro ne, tuka ne da warwara. Ya za a ce ka ba da kaɗan a linka maka, kuma kai ne in ka zo ka ba da bashi aka linka ma a ce haram ne? Sannan su dawo suna ce a to ya za a yi a zo ana cewa a ba da ramce? Sai Allah ce laqad sami Allah, Allah ya ji qaulan lazina qalu inna Allaha faqirun, masu cewa Allah matalauci ne, wa nahnu aganiya, suka ce mu ne mawadata. Sai Allah ce sanakatubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗi, kuma wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqin, kashe annabawan da suka riƙa yi ba tare da haƙƙi ba, shi ma za mu rubuta shi. Wa naqulu zuqu azabal hariq, kuma za mu ce ku dandane azabar wuta. Kenan wannan abin da suka gaya wa manzo, Allah da ya ce ku ɗauki abu ku ba da in linka maku, sakamakon wa kanku ne, ba wai shi Allah zai yi ne don ƙara matsayin mulkin shi ba. Shin Allah da ya zo ya halice ku babu ku, da ku da abun da ya na arzikin gabaki da ai nashi ne, Ya gaya maku inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Duk abin da kaga Allah ya ce kayi na alkhairi, na taimako, ba wanda kake ba Allah direct, dan uwanka zaka ba, dan ka tausaya ma abokin halitta kane, shi kuma ya baka lada. A bata sai aka ce ka ba da sadaka ko ka ba da zakka. Shi in ka tashi ɗauka ka ba da, ba mutum dan uwanka zaka ba ba, ko Allah zaka ba direct? Zaka ba mutum dan uwanka ne, shi kuma Allah ya ba da lada. Ko abubuwan haramci da ake ce ma kaza haram ne, kaza haram ne, duk abin da aka ce haram, idan ka kasa shi kashi 10, kashi 9 dun dan kakka cutar da dan uwanka mutum ne, ba wai dan wani abu ba ne. Da aka ce kar kai sata, ka san yadda Allah yake aje kayan shi, balle ka ce na tsoron kai mai sata? Kenan kakkai ma dan uwanka sata, kakka cutar da dan uwanka ne. Da aka ce ƙarya haram ce, shin Allah in kai ƙarya ka ɓoye mai bai san kai ba? Amma dan kakkai ma dan uwanka ne ka cutar da shi. Da Allah ya ce kakka sha giya, dan kada hankalinka ya bace ka cutar da dan uwanka mutum. Da Allah ya hana caca, tsoro yake ka ce mai kuɗi? A'a, dalilin dan uwanka mutum, kada sai mutum ya sha faskare, yayi wahala, yayi zuha, ya tara kuɗi, kawai ka juya wata takarda ka ce kuɗin ya koma naka. Duk abin da ka ji Allah ce kar ai kaza, dalilin dan uwanka dan adam ne. Ƙazahi da Allah ce kar kai ƙazahi, saboda kakka ɗora mutum haƙƙin da bai da shi, ya ta yawo da shi ana kallon shi da amu. Da Allah ce kakka taɓa matar da ba taka ba, dan kakka samar da wani ɗan adam a duniya, ɗan adam ɗin ya zama bai da galihu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, duk wanda za ka yi fasadi da ita, dole ya uwa wani ce, ko ta zama ɗiyan wani, ko ta zama yayan wani, ko ƙanwar wani, ko uwan wani. To duk wannan ko matar wani. To tun da haka ne, kai ma kuma ba za ka so a yi da naka ba, ba ka so a yi da uwarka, ba ka so a yi da ɗiyarka, ba ka so a yi da ƙanwarka, ba ka so a yi da yayarka ko matarka. To yadda ba ka so ga kanka, to duk wanda za ka nema ita ma tana da alaƙa da wani. To kenan duka Allah yana yi ne don ku zanna lafiya. Da aka ce kada a yi ta'addanci, dalilin dan kaka cutar da ɗan uwanka, shi ma kai ya zo ya cutar da kai, shi ne dalili kawai. Abu ɗaya talin tal da za a bar shi, a kuma zo a yi abu ɗaya talin tal, wannan abubuwan guda biyu aka yi shi, wallahi duk duniya ya ta zanna lafiya. Na farko, a zo a yi gaskiya kuma a bayyin ƙarya. Wannan abun guda biyu ya isa. A bayyin ƙarya, a kuma yi ne a yi gaskiya, ta isa ku zanna lafiya kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Domin yau in ɓarawa ya bayyin ƙarya kwata-kwata, in ya shiga gida aka ce lahiya, ya ce sata na zo.
Tsakanin da Allah za ta.
To wannan abubuwan guda biyu talin tal da an basu, shi kenan an zanna lafiya. Ya zama duk abin da za ka yi kawai gaskiya za ka yi, kuma ka bayyin ƙarya. A ce hukuma haka za ta yi, duk wani wanda aka ba mukami a gwamnati haka zai, na farko ba zai ƙarya ba, sannan kuma gaskiya zai yi. Sannan kuma talakawa, mu'amalar tsakaninku ya zama kowa gaskiya zai kuma ba zai ƙarya ba. Ba ka shakka kai hudda da kowa. Duk abubuwan da kuka san ana ɗaukan matakai a duniya, da za a daina komi a dawo a yi biyun nan, wallahi da an zanna lafiya. Duk wasu hukumomi da ake kafawa, sai ka ga hukumar rashawa da cin hanci, ita ma sai an kafa mata wata hukuma mai lura da ita. Sai a ce ai an so wasu maƙudan kuɗi da aka taɓa tsallakawa da su, in aka dawo da su kuma ba ƙara jin labarin yadda Allah ya da su. Sai an gama an so su, sai ka ji an ce an ciwo bashi. A'a, to su wancan kuɗin da aka ce ma an so fa? Kuma alga ta malam, idan duk duniyar ta ƙin haka nan, kai ka ɗaukan makanka wannan kawai, ka yadda gaskiya za ka yi, ba za ka yi ƙarya ba, wallahi sai ka ga taimako a rayuwarka. Shine Allah mai girma ɗaukaka yake gayawa al'umman mutane, ya ce walillahi mira sanakatumu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bi ghairi haqq wa qul zuqu azabal harim zalika bima qaddamat.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Kaji kan me uku mana ya ce zalika bima qaddamat aydikum, wannan saboda abin da hannuwanku suka aikata ne. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, Allah bai zama mai yawan zalunci ga bayin shi ba. Allazina qalu inna
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار.
Qul qad ja'akum.
قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce allazina qalu inna Allah ahida ilaina, su ne waɗanda suka ce ai Allah ya riga ya yi mana alƙawari Allah nu'mina li rasulin, kaji suwa suka ce Allah ya ce mana kan mu ƙara yadda da wani manzo hatta ya atiya na bi qurbanin, sai ya zo mana da wata sadaka ta musamman ta akuluhun nar, wanda wuta za ta ci wannan sadakai. Shine su ɗauki sadaka su aje su ce in dai Allah ya amince da ita to a turo wani wuta ta zo ta kama ta cinye wannan abun da aka aje. Wato a yi wani abu na saddabaru a ce in Allah ya yarda da kaza. Kamar yanzu dai mutum ya ce to in ka isa yi man tub in mutu. Kaga abin da ya faɗi ai ba wani abun alkhairi ba ne. Maimakon in ka isa ya faɗi wani alkhairi ya ce a kawo mashi, amma sai ya ce a mai tun ya mutu. Kamar wanda ya ce suka ce idan wa qul wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, sai suka ce fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i. Kaga abin da suka ce, suka ce Allahumma ya Allah, addu'a ce suka yi, Allahumma ya Allah in kana hadha huwa al-haqq min indika, daga wurinka kai Allah, to abin da muke so fa amdir alaina hijaratan min sama, yi mana ruwan duwatsu na azaba daga sama. Maimakon su faɗi wani abin alkhairi su ce to Allah in dai wannan abu gaskiya ne ka ba mu dama mu yadda, ko ka taimake mu ka sa mana shiriya a zuka, a'a sai suka ce in dai gaskiya ne kai ka aiko, yi mana ruwan azaba. To ga wani amfanin abu. To su kuma wannan abin da suka ce idan in ana so su yadda kenan sai sun ɗauko abu na sadaka su aje sai wuta ta zo ta cinye, to waye amfana? Sai Allah ce ai a baya an yi irin wannan abun. Qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati, ai manzanni sun zo kafin ni in zo annabi Muhammad, wa billazi qultum, kuma manzannin sun zo da irin wannan abun da kuka faɗi, ku roƙi abu a nuna maku sinan take, tunda irin Annabi Musa ya je wadda sanda ta zama macijiya, ya daga hannu ya zama hori, duk abu ne na mu'jiza. Annabi Isa ya warkar da kuturu, ya warkar da makaho, ya tada wanda ya mutu yayi magana. Saboda haka duk irin wannan abubuwan, abun nan da kuka faɗi an zo maku da shi kuma kuka ƙi yin imani. Me yasa aka gaya wa kafiran Yahudu da Nasara na zamanin manzon Allah aka ce an zo maku da shi, alhali ba su ba ne kakanninsu ne? Saboda sun yadda da aqidar kakannin, shi yasa aka tuhumce su da abun. Falima qataltumuhum, to don me kuka kashe waɗancan annabawan in kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke yi? Fa in kazzabuka, fa in kazzabuka,
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلي جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
faqad kuzzib jawo bil Yace fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zubri wal kitabil munir. Yace idan sun ƙaryata ka kai annabi Muhammad, ya ce faqad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati, ai sun an ƙaryata manzanni kafin kai ka zo mana. Ai an yi Annabi Musa, an yi Isa, an yi Ibrahim, an yi Idris, an yi Yaqub, dukkan annabawa ba annabin da ya taba zuwa aka ce sannu da zuwa mutumin kirki, kayi daidai, mu duka mun yadda. Ba a taba yi ba. Haka shi ma mai wa'azi, in dai ka ga mai wa'azi kowa ya yadda bai da abokin adawa, ya nuna ba gaskiya yake faɗi ba. Sannan shi ma mai wa'azi in ya zo ya ce so yake sai ya burge kowa, kowa ya yadda da shi, wannan ya nuna shi ma ba wa'azin zai yi ba. To ai shi dan adam baka iya burge shi, abunda kai ya ba wani haushi shi ya burge wani, abunda ya burge wani kuma shi ya ba wani haushi. To ga mana ranar da za a yi ittifaki. Saboda haka duk abin da ka sani ke burge wani, shi yasa Allah bai yi ɗabi'a al'umma iri ɗaya ba. Baka ga ko mai gidan abinci ba sai ta yi iri iri, saboda ta san abin da wani ke so ba shi wani ke so ba. Me yasa kamfanin yadi ko yadi iri ɗaya ne sai ya ma wani launin ja, wani launin fari, wani bulu, wani kore? Saboda ai sun san zukatan mutane daban-daban ne. Wani zai diba kasuwa sai ya ga yadin da yake kowane ja ya ce a yanko mai shi. Shi ra'ayi shi kenan kawai.
Eh, yayi.
To kenan Allah bai yi al'umma iri ɗaya ba, abin da ke burge wani ba shi ke burge wani ba. Don haka mine ne abin da ke gabanka? Ka dage duk abin da ka san daidai ne kawai ka yi shi. A lokacin da ka fahimci abu daidai ne, to ba ruwanka da wane na son abu ko wane bai son abu.
Matuƙar za ka tahiyar da shi yadda Allah ya umarce ka, shine udu ila sabili rabbika bil hikmati, ka sa iyakan basirar da Allah ya baka kawai ka isar da sako. Yanzu ai kaga wa'azi muke Dutsen Ma, akwai wanda yanzu daga nan duk sanda za a yi tafsirin nan sai ya taho daga wani gari sannan ya zo ya halarci wa'azin. To da za a bincike kuma a Dutsen Ma ana iya samun wani a Hayin Gada, shi kuma har a gama watan Ramadan din shi kuma bai zo ba. Ashe abin da ke burge wani shi ke ba wani haushi. Kwanan nan muka yi wani babban bako, shi daga Kamaru yake, sunan shi Abubakar Garwa. Daga Garwa ta Kamaru ya taso, ya ce kawai abin da ke ran shi so yake kawai ya zo ya yi ido biyu da ya haya masa saka, kawai abin da ya tado shi kenan. Ga bidiyo fa zai iya gani in yi niyya, sannan kuma ya duk wa'azin da aka yi ba wanda bai da shi a wayar shi. Ya ce malam, wa'azinka na ƙarshe wanda daga shi baka ƙara wa'azi ba shine wanda ake cewa yi ya fi bari. Wanda aka yi a Caranci. Ya ci gaba da lissafin wa'azi, ya ce na taho lokacin da zan taho ana cewa to yanzu kaiwa ka sani Najeriya, yanzu ta ina za ka bi? Ya ce masu ba shi wannan shawarwarin sai dai ya kwana kawai ya tafi, ya ce sai Allah mai doni. Aka kira aka ce ai yanzu haka iyalinka tana kan gwiwa, ya ce Allah ya sa ta sabka lahiya. Can aka bugu aka ce ta hau, ya ce to alhamdulillah an yi tabarka. Ya iso ya ce malam raɗa maɗiye suna, an ce ma mace aka samu, na ce a sa mata suna Musana. Yanzu haka gab da azumin nan ya koma yanzu yana Garwa, ya bugo waya ya ce ya isa lafiya. To ka duba inda Kamaru take, a Kamaru ma ka tuna Garwa ya tako kawai shi jin wa'azi kullum yana ji, shi abin da yake so ya zo mu ido biyu. Na ce to kai a can da suwa da suwa da suwa da suwa ka sani a Garwa? Ya ce ni ta hanyar waya, kaga wayan nan? Ya ce ni hamshakin ahalus sunna ne, ya ce ta waya na gane Qur'ani shine hanyar tsira. Na ce yanzu daga waya ce iya wayan na? Ya ce ba wanda na sani can. Shine na ci gaba da lissafa mashi yan uwa da ke can a Kamaru, na bashi lambobin su suka fara waya tun daga nan. Na ce ta kana da dangi cikin Kamaru Birjit. Na ce bari in kira ma ƴaƴa wanda daga Kamarun aka kawo su nan makaranta. Na kira su, ya hotuna da su, ya koya, na kira iyayensu kuma suka yi waya, aka ce cikin dangi kake, dawo gida kana da abokan tahiya. Allah ya tsananta haka yake. Saboda haka yanzu Allah ya kawo abun a sauƙaƙe, daga inda kake ta hanyar waya sai kai imani. Kuma kamar yadda a baya muke jawo hankalin mutane kan ilimi wanda yake taimakon duk inda kake a wuri, in kana son abun ya tasiri ka yi ƙoƙari ka yi ilimi gwargwado. Ta wannan hanyar ilimin nan ne da kun fara tattaunawa da mutum zai gane ashe bai da hujja. Domin duk irin abun da mutum ke so ya yi na da'awa, matuƙar akwai raunin karatu a wurin shi, zai zama ga gaskiya kana da ita amma baka san ya za ka yi ka faɗe ta ba. To yanzu tun da Allah ya kawo hanyar intanet, karatun kanshi sai kai ta hanyar intanet, ka ɗauko karatu daga sumuni na ɗaya, sumuni na biyu, kana buɗawa, kana sauraro, kana ji, kana ƙara ilimi. Yanzu a adadin al'ummar da suka yi imani a duniya, in muka ce kowa sai ya taho ya zo nan ya zanna ya sa karatu, ga ya mana rada abin zai yiwu. To yanzu Allah ya sassafta abin kawai ta hanyar intanet, sai ka saurari gaskiya, ka yi imani da ita, kuma ka yi aiki, ka tai gidan rahama. Sai dai mu game gidan rahama, ba ma dole sai mun san ka ba. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yaya gaba?
Kullu nafsin za'iqatul maut.
Ai ka ji irin ta.
Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah.
Da kyau.
Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz.
Da kyau.
Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
Ka ji Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ja'u bil bayyinati, su manzannin sun zo da hujjoji, wa zubri da littafi, wal kitabin munir da kuma littafi mai haskakawa. Sai Allah ce ku sani kullu nafsin za'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kullu nafsin za'iqatul mauti wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'una. Gidan uku kenan. Saboda haka kullu nafsin, kowace rai, za'iqatul mauti, mai ɗanɗanan mutuwa ce. To ɗan uwa, tunda aka ce kullu nafsin za'iqatul mauti, idan guje ma mutuwa kake, baka taba ganin abin da kana gudun shi kuma shi kake ƙara tunkara ba sai mutuwa.
Sai Allah ce qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Da aka ce mutuwan nan da kuke gudu, maimakon a ce za ta tadda ku, sai Allah ce a'a, ba wai tadda ku za ta yi ba, mutuwar da kuke gudu gamewa za ku yi da ita. Saboda duk sanda ka guje ta da ai kana numfashi, kana kuma kwana. To idan kwana 1000 aka ɗebo maka, da ka kwana wajenta kake kare, ka rage kwana guda. In shekara nawa aka ɗebo maka, duk sanda kai shekara ɗaya ka ƙara cire wata ɗaya cikin shekarunka. In ka ƙara wata shekara ka ƙara cire wata, kenan wajen mutuwar kake yi. To kuma akwai abu ƙwara ɗaya wanda inda kana da hankali, kana da tunani, duk kwanakin da suke wuce maka sai kai tunanin to me ka amfana cikin wannan kwanakin. Matuƙar baka amfani wani abu wanda zai maka amfani duniyance da lahirance ba, to Allah na gaya maka hasara kake yi ta wannan kwanakin. In wata kai hasara shi kai, in sati kai asara shi kai, shekara in kai asara wannan shekarar kai. Wal asri innal insana lafi khusrin, sai Allah ce illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Idan wani time ya zo ya wuce ka kana yin wani abu na amfani, to wannan shine ka ci riba shi. Duk wanda ya wuce ka kana aikin banza, to wannan kayi hasara shi saboda baka amfana da shi ba. Kuma duk adadin shekarun da kai ba wanda aka yi ma rinto, sai da ka bi ta shekarar nan ka wuce, ko ka amfana da ita ko baka amfana ba. In aka ce shekara ka 100, to wannan ɗarin bai ma rinton ko ɗaya ba. In aka ce shekara ka 50, wannan 50 ɗin kowace ka bi ta rana ka wuce. Sannan idan ka ga wani ya yi ilimi, ya san abin da yake yi a addinance, ya yi ilimin zamani da na addini, to ta wannan kwanakin da suka wuce kai ma ka wuce irinsu, matuƙar bai yi ka shekaru ba. A batta shekara ka 40, shi ma shekara shi 40. Sai aka ce a shekarun nan 40 ya haddace ƙur'ani, yana da ilimin addini, yana da ilimin larabci, yana da sanin ya kamata. Duk wannan abubuwan da ya yi, kai ma tun da ka yi adadin wannan shekarun, ya wannan da kai ta yi kana gararan ba lokacin ya yi ilimin, kai kuma lokacin ya wuce gashi baka yi ba. Saboda haka wannan kullu nafsin za'iqatul maut, ina so in ka je gida ita luguita ta ka gane yanzu shin daga aka haife ka zuwa yau a kowace shekara me kake amfana, ka je ka yi awon nan da kanka. Bara an yi tafsirin Ramadan da kai. To da Allah ina son daga tafsirin da aka yi na Ramadan na bara zuwa tafsirin Ramadan na bana, a wannan tsakanin na shekara me ka san ka amfana duniyance da lahirance? Wani ilimi ka san ka ƙara kan ilimin da gare ka? Ta wace hanya ka bi ka haɓaka hatta neman ka na taro da kwabo? Rishin wayo ne bana mu ganka da baro, bara ma baro gare ka, bara waccan ma baro gare ka, wancan baran ma baro gare ka, kai wawa ne.
Gaskiya ne.
Kowane abu ana so ka riƙa samun ci gaba ga wannan abun. In ka fara sana'a ƙarama, tattalata, haɗa da baron duka sai da yi wata sana'a ta gaba da ita. Ana nan riƙa yin gaba gaba. Kai yanzu kana sha'awar kana yaro ɗan shekara 15 kana da baro, kuma ka zama ɗan shekara 60 kana tura baro. Ci gaba ne. To a hanyar neman ka na taro da kwabo ma ka ga shin daga wancan shekarun mi kai. A ganka kana ɗan shekara 65, tun kana ɗan shekara 20 a caɓa kake yi, daidai ne kai shekara 65 kuma a ƙara ganin ka kana a caɓa? Mutum ka ɗaukai, kuma sannan bayan ka ɗaukai ka ɗauki ɗan shi, ka ɗauki jikan shi, duk a caɓa. Ya kamata sai ka riƙa matsawa daga inda kake. A da idan kana da baro, kana da mata ɗaya da ɗa ɗaya, ko kana a caɓa kana da mata ɗaya da ɗa ɗaya. A rashin hankali irin naka, na san ai har mata biyu kana iya yi kai 'ya'ya 10. Kana nuna to da mashin ɗaya zaka ci da su duka? Ba dole a ganka hirgice ba, baka san inda kai to ba, kuma baka san inda zaka ba.
Wallahi gaskiya ne. Mashin ɗin da ya ci da mata ɗaya kuma shi.
Mashin ɗaya shi ya ci da mata ɗaya da ɗa ɗaya, sannan kuma kake so ya zo ya ci da ma mata biyu da 'ya'ya 10.
Akwai matsala.
Ai inda har ta kai mata biyu da 'ya'ya 10 da acaɓa, ba yadda za a ganka ba da sabon mashin ko da wasa. Wannan abun ba a yin shi ai. Yana can cikin tukunya ana dafa shi kullum. Saboda haka kullum ka riƙa ƙoƙari kana yin gaba daga inda kake. Kakka kahe wuri ɗaya. Ya zama sana'an nan da kake yi murzata. Wai mutum za ka gan shi da ƙaramar sana'a, in ya samu 100,000, maimakon ya zama ta ƙarin jari ce, a wannan 100,000 da ya samu kuma ta ƙaro aure ce.
Ƙwarai. Subhanallah.
Mahaukaci ne, ba in ka aka yawa. Bai san abin da yake ba, bai san inda hito, bai san inda za ya ba. Ka haihi ɗa ɗaya, shi wannan ɗa ɗayan inganta shi mana, in ka inganta shi sai ya taimake ba kai kaɗai ba, wallahi duk al'ummar da ke kusa da kai ma yana iya taimakon su. Amma maimakon abin da ka samu ka raya iyalin ka, jiyar da su daɗi, ka san yadda za ka yi. Akwai wani bawan Allah, Dr. Mansur Yalwa, shine wani bawan Allah ya zo mai da kuɗi ya ce to zakka nake so, zakka ce na cire, to da yake duk dangi na suna da hali, shine da zo shawara wurinka. To shi ya san mutumin kuma ya san makwabtan shi, sai ce to yanzu Alhaji ai wane kaga bai da hali, akwai buƙatar ka taimake shi, shi ma in ya samu jari shi ma wata mai taimakon wasu ne. Sai ce gaskiya a sani na wani bai da kan gado. Sai ce a'a Alhaji a taimake shi. Wallahi sai ya ɗauki mahaukatan maƙudan kuɗi ya ba wannan bawan Allah zakka da nihin shi wanda ya ce a taimake. Kuma shi Mansur Yalwan shi ne magana ma da wancan ɗin, ya ce wane ya yi man magana akan zancen zakka, na ce ya same ka. Ya kuma same shi ya ɗauki wannan zakka ya bashi, saboda ya ga irin halin da yake ciki ga iyali. Wai kuɗin nan kawai sai ya je wata unguwa ya kama gida haya ya ƙaro aure. To ina so ka yi man bayani in gane cewa ba mahaukaci ba ne. Saboda haka ya kamata ‘yan uwa mumine mu waye, ya zamto duk sana'ar da kake kowace iri ce, kakka ce sana'a kaza ta ma kankanta, fara ta, amma kuma kakka kai wurin ta, riƙa matsawa kana yin gaba. Riƙa matsawa, in ka tattara ka tattara, riƙa ƙara motsawa kana yin gaba. Ina fata an gane. Kuma kakka ɗauka duk abin da ka samu na facaka ne. Ita facaka tana da lokaci, akwai lokacin da zaka kashe kuɗi masu yawa, amma kaka ce duk hidimar da mawadaci ke yi, kai ma a matsayinka mai ƙaramar sana'a ka ce irin wannan hidimar zaka yi. A'a, hidimar takaitawa zaka riƙa yi gwargwado. Ranar da abin aka buɗa shi ya riƙa shigowa da yawa. Bari ma misali ka gane. Aljihu ne, shi aljihun nan naka kullum kana sa naira 200, amma kuma kullum 200 kake cirowa kana biyan buƙata. Akwai da zaka tara? Sai aka ce kana sa 500, amma kuma naira 100 kake cirowa kana buƙata da ita. Kullum kana da rara ko baka da ita? To amma idan har kana son haka sai ka takaita buƙata, sai ya zama nawa kake samu, kai estimate, eh, ina samun naira 500. To yi haƙuri buƙata ta zama ta 200. Duk juyin juya hali, wannan abun da kake sana'ar da shi, duk sanda ka ɗan tara wani abu, haɗa da abin sana'a duka game su, sai da su, sai ka samu wata sana'ar da ka gano cewa ba wahala zalla ba ce cikinta, akwai alama ta basira ko hikima a cikin sana'ai. Ina fata an gane. Kamar yadda na yi muku misali cewa duk wanda ya zama ƙarhi yake ci kullum, shi fa ƙarhin nan ƙarewa yake, ƙarhi ba ƙaruwa yake ba. Ina fata an gane. Sai ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti, kowace rai mai ɗanɗanan mutuwa ce. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, lallai haƙiƙa za mu cika maku ladaddakin ku ranar tashin alƙiyama. Faman zuhziha anin nari, duk wanda aka nisantar da shi ga barin wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faza, wannan ya samu babban rabo. Yace wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, wato babu abin da ke ga rayuwar duniyar nan sai dai wani ɗan jin daɗi na rudi. Me yasa aka kira shi na rudi? Saboda ƙarewa da yake yi. Duk yawan abu, duk daɗin shi, in ya zama mai ƙarewa ne to na rudi ne. Shi kuma nasarar lahira abu ne wanda baya ƙarewa. Muna fata Allah shi ƙara mana taimako, Allah shi ƙara mana nasara, ya fi mana dukkanin kurakuranmu, ya sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurinmu. Yaya mai tambaya take cewa? Indiki Mero. Menene kake so? O, ma'anar Yindiki Mero? Wato kime shine jan alifi, shi ake ce ma kime. To me yasa ake ce yindi biyu? Wato ana nufin Yindi Kimero, wato jan alifi biyu ne.
Karatu mai irin wannan sai a ce to mai jan alifi guda biyu ne. Kamar misali mu ɗauki al'izama, kaga izaman akwai mai bakin alifi, amma al'izama akwai wanda ke da jan alifi guda biyu ce, sai a ce yindi kimero. Yawwa, tilo yindi ko? In aka ce tilo ba ɗaya ba, yindi kuma biyu, to kimero shi kuma jan alifi, sai a ce jan alifi biyu, kamar ka ce furade, laqad jitumuna furade, an gane? To shi furade din ai jan alifi ne, guda biyu ne kuma ya zo da jan alifi, sai ka ce yindi kimero. Barbarci ne fa, an gane? Barbarci ne shi. In aka ce tilo yindi da Barbarci kenan. Kimero din shi ma da in ka ce kime kawai, ka ce a yi ja kawai a wurin. Kime kadai in ka ce haka ya wadatar. Ina fata an gane. To, yaya?
To, mai tambaya na farko, jiya, karatun jiya ne.
Haka. Ba a faɗi date ba. Yau 16 ne ko? Ga watan 3 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da ansa tambayoyi na wannan wata na Ramadan. Yau muna darasi na biyar. Kwarai kuwa, akwai ma ƙarin tambihi dangane da makarantar Larabci da muke yi ta Asabar da Lahadi. Akwai makaranta da muka buɗa Masussuka School don koyar da Larabci da Turanci. To, akwai waɗanda su kuma manyan mutane ne, in aka ce a kwanaki 5 za su zo su zanna su yi karatu, to sun riga sun yi lodin da ya yi ƙarhinsu. Ba su isa su zo su zanna su yi kwana 5 suna ɗaukar darasi ba. Sai muka ga to me ya kamata a yi? Sai aka ware ranaku guda biyu, Asabar da Lahadi, ake koyar da ilimin Larabci a cikin waɗannan kwanakin. Kuma a Asabar da Lahadin ma sai aka ɗauki awowi kaɗan wanda sun isa ka zo ka koya kuma ka tafi wajen harkar neman taro da kwabo ɗinka. Kuma da rana ake yi, da ranan ma kuma sai aka ɗebi awowi, ina ganin daga ƙarfe 10 ne ko zuwa ƙarfe 1, ƙarfe 10 na rana zuwa ƙarfe 1. Kaga ko kana shagon ka zaka iya, in kana da yaro zaka iya baro shi ka zo ka ɗauki darasi ka koma, saboda shiru ba ta yi. Ina fata an gane. Yawwa, ba yadda za a ci gaba ta hanyar shiru. Shi yasa waɗanda ba su san akwai wannan tsarin ba su san cewa eh akwai shi. Saboda haka ko kai magidanci ne, ko kai mai iyali ne, ko kuma daga wani gari ne kake so ka zo, amma kana so in ka zo ka ɗauki ɗawainiyar kanka, kana da iyali, to za ka iya tafiya a cikin kwanaki 5 ɗin nan, tun daga Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, ya isa ka nemi taro da kwabo. Haka ne? Sannan kuma a cikin Asabar da Lahadi ma sai aka ɗebi awowi kaɗan, daga ƙarfe 10, kaga ƙarfe 11, 12, ƙarfe 1, awa 3 an yi an gama, ka isa ka tafi neman harkokinka. Ƙwarai kuwa, ina fata an fahimta. Matukar mutum ya dage kahin baɗi kamar yanzu a cikin shekara ɗaya, zai sha mamaki irin karatun da zai yi a cikin wannan kwanakin guda biyu. Shiru ita ce kawai bata yi ba. To saboda haka akwai wannan fat ɗin da aka buɗe. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara. To me tambayar take cewa?
A cikin karatun jiya, wani ya ce, "Malam, muna son a ƙare mana tambihi akan wannan aye." To ya gunto a cikin ayar, "Qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum."
To karanto aye tushen ta ce me? Karanta haka ɗin.
Qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum.
Sai aka ce, idan aka ce musu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u kenan. Wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u. Idan aka ce musu ku taho ku zo ku yaƙi don kare, wato don ɗaukaka hanyar Allah, shine ma'ana qatilu fi sabilillahi. Aw idfa'u, ko kuma ku zo ma don kare garinku kawai, in ba za ku yi don Allah ba, ku zo don kare mutuncin ƴaƴanku da matanku, domin aka zo aka ci garinku da yaƙi, ai duk danginku za su shiga cikin ƙasƙanci. Ina fata an gane. To bayan an gaya masu haka, aw idfa'u ɗin kenan. To sun ji wannan magana sun yadda, suna ganin cewa in an je kawai bayani za a yi da baki kowa ya fahimta, ba sai an gwabza ba. Da suka hita sai suka ga kafirai da kayan fama, cewa yaƙin ne da gaske. Kalu, sai suke cewa law na'lamu qitalan, da mun san yaƙi ne, lattaba'nakum, da ba mu bi ku ba. Sun ɗauka da baki ne za a yi bayani a ce to ku kar ku ƙara, saboda haka kowa ya tai gida. Shine kalu suka ce law na'lamu qitalan, wallahi da mun san yaƙi ne, lattaba'nakum, da ba mu bi ku ba. To ran nan hum lil kufri yawma izin aqrabu minhum lil iman. Ran nan sun yi kusa da kafirci fiye ga imani, sun yi gwammace ma su zama su arna ne ran nan. Ina fata an gane, shine ma'ana aya kawai. To sai tambaya gaba.
Mai tambaya na gaba.
Ya ce, malam, mun je gona noma, kuma ranar Juma'a ne. Lokacin sallah ya yi, sai na ce gaskiya lokacin sallah ya mu koma gida. Sai shi mai gona ya ce gaskiya ba za a koma gida ba. Ya ce shi sai ya ware ya yi sallar shi ta Juma'a. To wannan sallah tashi ta inganta?
Eh, rasa Juma'a sai jahili. Saboda haka kai bawa ne in na fahimce ka. Abdan mamalukan ne la yaqdiru ala shay'in. Saboda haka baka da ikon kanka a matsayinka na bawa, sai kai sallarka ta Juma'a kuma Allah ya ansa. In kana da yanci, akwai wanda zai ce ma kakka ta sallah ne? Saboda haka abdan mamaluka ne, sai kai haƙuri kai sallarka kuma Allah ya ansa. Ta yaya?
Mai tambaya ta gaba ya ce, malam, mutum ne bayan an ɗau azumi sai ya kwanta bacci, sai ya mafarki, ya azumin shi yake?
Azumin shi yana nan, ina fata an gane. Saboda haka duk abubuwan da suke karya azumi, idan aka yi su a mafarki ba sa karya azumi, sai in an yi su a zahiri. Shikenan, ka yi mafarki kana cikin azumi da rana, a mafarkin da kai sai kai mafarkin ka ci tuwo da nama, ka koshi, ka sha ruwa, azumin ka yana nan. Saboda haka shi ma ko da mu'amala aure ka yi a cikin azumi ta mafarki, ko da ka ga abin da ake gani a zahiri, to ba ya nuna azumin ka ya kare ba, in dai cikin bacci ne. A cikin bacci ba a laihi. Ina fata ko giya ka sha cikin bacci maholki, shi mai bacci yana cikin wani firi ne, ina fata an gane. Saboda haka kana cikin wata bonanza ne idan kana cikin bacci. Abubuwan da ake yi a zahiri a hukunta mutum, to in ka yi su cikin mafarki ana maka uzuri. Ina fata an gane. Saboda an san kawai ba tabbaci ba ne. Ai kana iya cikin mafarki kai mafarkin kai mai kuɗi ne, ga buhunan kuɗi an jingine, sai ka tashi ka ga ashe ko na koko baka da shi.
An shayi.
Ko ba a yi? Yawwa, saboda haka shi mafarki daban ne. Ta
Mai tambaya na gaba ya ce,
Ko bai ce komi ba?
A'a, ya ce komi.
Da a taƙaice dai shi taya akwai tambaya gaba?
Eh, mai tambaya na gaba ta ce, malam, mijinta ko da wani lokaci idan ya zo 'yan magana kaɗan sai ci gaba da dukanta, ko da ma nasiha ce take ma yara, tana jan hankalinsa akan wani laifi. Ta ce to wani mataki za ta ɗauka?
To na farko dai shi dukkan miji, ba naki kaɗai ba, ya ɗauka mace Allah ya kira ta a matsayin sahiba, wato abokiya ce. Saboda haka kakka ɗauke ta a matsayin abu ne kawai da zaka ware ka ci gaba da jibgarta. Allah ya kira ta abokiya. Wa fasilatihi, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, sai aka ce wa sahibatihi. Ashe ita kalmar sahiba ita abokiya ce. Yanzu zan tambaye ka, in dai abunka da gaske ne, lokacin da kake neman ta wurin hira, me yasa baka bugunta? Ko sannan ba ta yi malahi? A'a, dan Allah, sada kake neman ta kan ai auren, ka riƙa bugunta? Ashe lallacinta kake yi. To ita kuma kanta mace idan ta ɗauka irin soyayyar da ake lokacin neman aure, ta ɗauka cewa in aka yi auren ma in an dawo irin wannan kalmomin take so a riƙa yi mata, da irin wannan doguwar waye da ya ke kafinan zuciya da sauransu, kai tsammanin wai, ta yi tsammanin wai in an yi auren ma wannan abun za a yi. To ita ma ta yaudar kanta, kar ta yi tsammanin haka ne. Ai lokacin waccan harkar da ake yi labari ne na theory, ba practical ba ne. Yawwa, labari ne na theory, abu ne ake yin shi da ka kawai, ba a zo aka yi zaman gaskiya da gaskiya ba. Ai ko kai in za ka je hira, ai dama ita harkar mace da neman auren da komi, ai kowa ya san akwai ƙarya ciki. Ko ba gane ba? Ita dama rayuwar mace ai ciki dama akwai ƙarya haɗe, kuma akwai ƙaryar da tana yi kai ka san ƙarya ne, ita ma ta san ƙarya ne, amma ake yi. Bari in tambaye ka, da ta ɗauko jan baki ta shafa ga bakinta, dama bakin mace ja ne? Ita ta san jan baki ne, kai ma ka san shi ne, ko ba haka ba ne? Hoda da ta ɗauko ta sa, kai ka tabbata ai huska ta ba haka take ba ko? Amma ta ɗauko hode, kai ka san ƙarya ne, ita ma ta san ƙarya ne, ta shaho maka. Ta yi ma jagira, ta yi ma komi, kuma kai da kanka da gani ka san wannan gire na aro ne, a wani baki ne ta sa, sai ka ce yayi kyau, ka san ƙarya take, kai ma ka san ƙarya ne, ita ma ta sani. Ko duk ba haka ba ne? Saboda haka dama har kai an haɗa ta da ƙarya, ko ba ka gane ba? Ka je bakin asibiti mana, Ba ka ga wasu ƙululai ake sai da a ɗaura muku ba? Kai ka san ƙarya take, ita wata san ƙarya ne. Mace ce haihuwar ta bakwai ya bata wannan ƙululan ta rataya. Ko ba ƙululan wanda ake sai da? Mace haihuwar ta bakwai amma ya rataya mata wannan ƙululai ga gaba shikenan. To dama har akwai ƙarya cikinta, kuma haka ake rayuwa, haka ake yin haƙuri. Shiru, kowa ya shiru. Gaban ka za ta je ta sayo wani abu na ƙara gashi, ta ƙaro shi, ta sanyo shi baya. Kai ka san ƙarya take, ita ma ta san ƙarya ne. Ko duk babu? To tun da tsarin haka ne, an tsara aure akan haka, in ka zo duk da ka san akwai wannan abubuwan, amma za ka mutunta ta, ka daraja ta, ka kimanta ta, ita ma ta daraja ka, ta kimanta ka. Amma idan aka zo aka yi aure, to duk irin wancan abubuwan da aka yi na waje yanzu zahiri ce ta hito hili. Saboda a lokacin da kake neman aurenta, kai ma in za ka tafi sai ka wanke kayanka, ka goge, ka gyara ko ina, sai ma ka dudduba sosai sannan ka tafi. Haka ne? To da Allah, bayan an yi aure ma kowane lokaci haka take ganin ka? Ba ta ganin ka da wata kamai wadda ba wannan ba? To ita ma yanzu in aka ce kana sallama, shin yadda take haka take zowa? Ita ma za ta yi gyare-gyare, ta sai ta ko ina, ta tsaya gindin madibi, ta duba, ta duba, sannan ya ta hito ta zo wurinka. To a lokacin da aka yi aure, tambayar da zan maka, bayan an yi aure ta zo gidanka, a kowane lokaci haka kake ganin ta? Ba kana ganin ta ma tana bacci ba, ta saki baki? Ko ƙarya ne? Kai ma kuma za a ganka ka saki baki kana baccin, ko duk ƙarya ce? To kenan an zo ne a yi zama na gaskiya da gaskiya, duk wata ƙarya ka ta ƙare, ka ƙure mata gudu, ta ƙure ma gudu. Saboda haka za a zo a yi zama ne na gaskiya, saboda in an je can zancen hira, in za ka je kila ba sai ka samu sabbin kuɗi ka miƙa mata, to nan kuma za a tambaye ka na magi, ka ce wallahi ban da su. Kaga an ƙure ƙarya ka ko? To abin da ya rage tsakaninka da matarka, ka mutunta ta, ta mutunta ka. Zancen duka bai taso ba. Duka sai jakki, shi ma ba dan yana so ba, hin ƙarhin shi kawai ake bugun shi. Idan wani abu ne ya faru, ai Allah ca ya fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Wuri ɗaya Allah ya ambaci maganar duka na farko, shi ma kuma kakka buga majahili ɗiya, tunda bai san inda aya take ba, sai wanda ya san inda aya take. Mace ce wadda aka auro ta, da aka auro ta sai ta zo da ƙiyo. To wannan mataki uku aka faɗi, fa'izuhunna, sai ku yi masu wa'azi. Da ta zo ta ƙiyo, to ci gaba da yi mata nasiha, kana mata nuni, kana wance kin san insha Allah shi al'amari na Allah ne, kana bayanai shiru, sai ta ba banza ajiyarka. To wahajuruhunna fil madaji'i, sai ka kaurace mata, kai ma ka ci gaba da harkokinka, amma ka ci gaba da ciyar da ita da shayar da ita da kyautata mata, duk wani abu na kyautata ka yi, amma kawai ka hita batun wannan magana. To ba mamaki kunya ita kanta ta kama ta, ko kuma yau da kullum ita ma ta gano amfanin abun, kila ko bata fahimta ba ne. To ana nan, tunda ta san kai ba kanin ubanta ba ne, ba ubanta ba ne, kuma kullum kana sau ka sawo wannan ka miƙa mata, ka sawo wannan ka miƙa, kuma ka san ba sadaka ba ne, tunda ka wuto kuturu, ka wuto makaho. Billahi lazi. Da na tabbata roshin ƙoƙarin da kake, uwar kama ta dage ta riƙa samun abin da take samu. Ita da hira ta haihuwa ka girma ta. To sai kai wannan, ita ma ta ce oho, kawai ta yi banza da kai. To shine sai Allah ya ce wadribuhunna, ku buge su, amma bugu shi kuma ba wannan na fasa jiki ko na takaita mutum ba. Kada a ce wadribuhunna kawai ka ɓasgore shi. Magana ne na kurari, za ka yi mata kurari da faɗa da kai mangari, ba za ka tsaya ka ware ka ce za ka yi mata bugun da ake ma namiji ba. Shi ma kuma ka buge ta inda in ta je gida ba ta iya gwada wurin. Ba buguna ba, to garin ya buge ki, ka mu gani. Ka buge ta inda ba ta isa ta gwada wurin ba. Ina fata an gane. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. الفاتحة. Allah kai kowa gidan shi lahiya.
Allah ya saka da alkhairi.